Ko da siyasa ko ba siyasa, ko da mukami ko ba mukami, duk damar da Allah ya bani zan iyaka ƙoƙari na domin a taimakawa al'umma. So wannan ne yasa nake cikin cika wannan alƙawali. Kuma dama farkon fara wannan hidima ba siyasa ba ce kaɗai ta sanya muke yin shi, hidima ce ta al'umma, hidima ce ta taimaka ma mutane. So ni ne ke sa kuɗi na in gina, na gina wannan azuzuwa, na fara ƙaddamar da wannan makaranta tun ita ma shekara 8 da suka wuce zuwa yau. Gashi abin da ake gani, mun fara da yaro shida, amma yanzu muna da ɗalibai sama da 500 a wannan wuri. Kirana ga 'yan siyasa na farko shine mu daina siyasantar da hidimar ilimi, mu daina siyasantar da hidimar abin da ya shafi al'umma. Duk mutumin da aka fahimci wannan mutumin yana son al'umma ta ci gaba ne, kowaye shi kuma ko daga wace jam'iyya take yake, to ya kamata a bashi goyon baya, a bashi haɗin kai, a kuma jawo shi a jiki, a bashi shawarwari. Sunana Ismail Usman Yan Ɗaki, Garkuwan Kaita. To ita dai wannan rijiya, ina jin ita ce rijiya ta takwas da aka gina a wannan wuri, wanda an gina shi ne domin amfanin ɗalibai da kuma su al'umma da suke zanne na wannan yanki na 'Yan Ɗaki da wani ɓangare ma da ya shafi wasu sassa na Katsina da Ɓatagarawa da muke da iyaka da su. Ai aƙalla da fara wannan initiative ɗin kusan shekara 15 kenan, da fara sayan wuri, da fara gina rijiya ɗaya, har aka kai yanzu akwai guda ɗaya zuwa bakwai, takwas wanda ake amfani da su a wannan wuri. Kuma na gina wannan abubuwa ne kamar yadda na ce don amfanin al'umma. Sannan kuma da suna amfani ne da wuta ta NEPA, so ana samun ƙarancin wuta a yanzu, kuma kasancewar wata mai alfarma na Ramadan ya matso da kuma irin wahalhalun da ake fama da su na ruwa a wannan community ɗin, sai na ga dacewar a ƙara gina rijiyar. Sannan in an ƙara ginawa kuma a converting ɗinsu, a sa famfo da ake cewa ACDC, ma'ana wanda ke iya amfani da wutar NEPA da kuma sola, ta yadda ko da ba wuta za mu iya tada sola da rana ta fito domin a samu ruwa. Target ɗinmu dai ya zama a kowane lokaci za a iya zuwa a ɗebi ruwa wannan wuri. Oh, dama dai kamar yadda na yi alƙawari cewa ni ɗan siyasa ne, amma na yi alƙawari lokacin da nake zagayen neman zaɓe da ya gabata, musamman na shekara 2022 da ya gabata. Alƙawarin kuma da na yi shine ko da siyasa ko ba siyasa, ko da muƙami ko ba muƙami, duk damar da Allah ya bani zan iyaka ƙoƙari na domin a taimakawa al'umma. So wannan ne yasa nake cikin cika wannan alƙawali. Kuma dama farkon fara wannan hidima ba siyasa ba ce kaɗai ta sanya muke yin shi, hidima ce ta al'umma, hidima ce ta taimaka ma mutane. So ni ne ke sa kuɗi na in gina, na gina wannan azuzuwa, na fara ƙaddamar da wannan makaranta tun ita ma shekara 8 da suka wuce zuwa yau. Gashi abin da ake gani, mun fara da yaro shida, amma yanzu muna da ɗalibai sama da 500 a wannan wuri. Sannan su kuma rijiyoyi ni ke sa kuɗi. Duk rijiya ɗaya a wannan wuri ana gina tun daga mita 1 zuwa mita 120 in ana so a samu wadataccen ruwa. To muna ɗauko kamfanonukan da suke ingantacci wanda za su iya fasa dutse, kuma daga mita 5 zuwa abin da ya yi ƙasa har ƙarshe mita 120, 130, cikin dutse ne ake fasawa a samu shi wannan ruwa. So ni ne ke ɗaukan nauyi, ni ne ke biya. Ba ma shi ne ke da wahala ba yin rijiya, a tsare rijiyoyin, maintenance ɗin, da tsare makarantai, maintaining nata, biyan albashin malamai, biyan albashin masu kula da makarantai, biyan albashin masu tsare wurin ruwan, in sun lalace a gyara. Wannan shine abin da muka sanya gaba, kuma ni ne cikin ikon Allah nake bubuga in fita in shiga ake ɗaukar nauyi a wannan abu. In ka kula, muna da tun daga nursery 1 har primary 6, har secondary 6, senior secondary aji shida kenan. So dole muna buƙatar malamai, muna da staff na malamai na makaranta kaɗai saboda mutum 35.
Wannan mutanen kuma akwai wanda muna biyan shi amount ɗin da ya wuce ma ₦60,000. Ni guri na yanzu nan gaba shine na farko a inganta shi wannan project ɗin na pre-primary, primary da ita secondary school. Ma'ana ingantawa shine ya zama muna da standard ƙarin classes, muna da laboratories standards, muna da hall standard, muna da mai fencing makaranta, mu inganta ta, mu gyara ta, ya zama ma duk abin da za a yi muna iya karo da kowace irin makaranta a Najeriya. A ƙara inganta malamai, a ƙara samar da su, a ƙara yin duk abin da ya kamata na wanda ilimi zai haɓaka a wannan area. Kafin bayan nan kuma muna nan muna da plan inda kaga land ɗin nan dai gashi nan nawa ne, kuma mun bar shi ne don a yi wannan makaranta. Kila abin da ya shafi diploma program, nursing da sauran university, har ma university muna da plan bisa da izinin Allah mu kawo a wannan wuri domin ci gaban al'umma. Kirana ga 'yan siyasa na farko shine mu daina siyasantar da hidimar ilimi, mu daina siyasantar da hidimar abin da ya shafi al'umma. Duk mutumin da aka fahimci wannan mutumin yana son al'umma ta ci gaba ne, kowaye shi kuma ko daga wace jam'iyya take yake, to ya kamata a bashi goyon baya, a bashi haɗin kai, a kuma jawo shi a jiki, a bashi shawarwari. Al'umma kuma shine nasu su tabbatar da sun tsaya, sun tsare, sun ba da shawara, su ma sun yi duk abin da ya kamata su yi na sanya kwamitoci da irin waɗannan abubuwan domin da su ne ake yi.